Ni da ke mun shaƙu da juna, to alƙawari mu riƙe. Dubi ƙauna ta shiga zuciya, kullum zancen ki nake. Auren mu da ke shine buri na shaidawa Ali.
Kar ka ji komai, soyayyar mu da kai ni na ɗau ɗamara. Na hanya ɗodar mai nisa ban amsa kira.
Sani Ahmad. A duk sanda aka yi maganar waƙa, lallai ba za a taɓa manta gudunmuwar da wannan mawaƙi yake basuwa ba. Wannan mawaƙi da kuka fi sani da Sani Ahmad ko kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Wannan mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa lallai shahararren jajirtaccen mawaƙi ne. A kwana-kwanan nan ya fitar da wasu zafafan waƙoƙi waɗanda zafafan waƙoƙin nan da ya fi so lallai sun zagaya ko'ina. Zafafan waƙoƙin nan da wannan mawaƙi ya fi so a kwana-kwanan nan sun ƙara jawo ma wannan mawaƙi girmamawa da karramawa, musamman ma a ƙasashen ƙetare da wannan ƙasa tamu da muke cikin. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi da aka fi sani da Sani Ahmad. Lalle Sani Ahmad yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya kawo abin da lokaci yake tafiya tare da shi. Yana ƙoƙarin ganin cewa ya kawo abin da mutane za su saurara. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya kawo abin da masoyansa za su kalla su ji daɗi, domin masoyansa su ne su. A duk sanda ka ga wani mawaƙi yana ƙoƙarin ganin cewa ya yi ƙoƙari ya kawo abun da mutane suke so, burinsa kawai ya faranta wa masoyansa rai. Domin idan har ya san idan ya yi waƙa masoyansa ba sa saurare, to tabbas za ku ji ya daina yin wannan waƙa, za ku ji an daina jin wannan mawaƙi, za ku ji wannan mawaƙi ya yi sama ko ƙasa. To idan da kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake yi, Sani Ahmad, wurin ganin cewa ya kawo fitattun abubuwan da masoyansa za su ji su ji daɗi, to tabbas wannan mawaƙi shi ma ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a karrama shi, a bashi lambar karramawa ta kowane irin fanni. Domin idan kuka yi duba a halin da ake ciki yanzu, yana cikin mawaƙa na gaba-gaba waɗanda suke saurin fitar da waƙoƙi nan take. Yana cikin mawaƙa na gaba da suke saurin fitar da waƙoƙi a cikin lokaci. Kuma waƙoƙin waɗannan mawaƙi lalle idan ya fitar da su suna zagaya nahiya a kowane irin lokaci. Domin idan da kuka yi duba da irin jajircewar da yake wurin ganin cewa ya fitar da shahararren fitattun aiki wanda ya tabbatar da cewa lalle masoyansa za su saurara su ji daɗi. Musamman idan kuka yi duba a shekarar 2021, wannan mawaƙi ya samu wata ɗaukaka wadda ta ba mutane mamaki. Idan kuka yi duba da fitowar wannan mawaƙi 2021, lalle wannan mawaƙi ya saki wasu shahararrun fitattun waƙoƙi waɗanda su ne suka ƙara jawo mai girma da karamci a idon duniya. Wannan mawaƙi lalle ya yi ƙoƙari a 2021, har ma a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2022, 2022 ɗin nan ma ya saki wasu shahararrun fitaccen waƙoƙi waɗanda yanzu haka wayannan waƙoƙi suna nan suna zagayawa zagaye cikin birni da ƙauyukan wannan ƙasa tamu. Lalle wannan mawaƙi shahararren fitaccen mawaƙi, lalle wannan mawaƙi ya kai gwarzon mawaƙin da ya cancanci a girmama, a karrama shi, a bashi lambar karramawa. Wannan mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa lalle fitaccen mashahurin mawaƙi ne. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da yake yi wani wurin ganin cewa ya kawo abin da masoyansa suke saurare suke jin daɗi. Idan yau shine farkon zuwanka na wannan channel, muna roƙon alfarma ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, ka daure ka yi mana liking, ka daure ka yi mana comment domin jin ƙorafinku ko kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku ko kuma akasin haka. Muna godiya.